Jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a nan London. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya nemi tattaunawa da sauran ƙasashe bayan gagarumin nasarar da ya yi a zaɓe. To sai dai rahotanni sun ce an samu kurakurai. Bayan an kwashe watanni ana gwabzawa, dakaru masu goyon bayan Turkiyya sun yi iƙirarin ƙwace birnin Afrin na Siriya. Za mu kuma ji abin da ya sa yayin tara gashi na Afro yake ƙara samun karɓuwa. Vladimir Putin ya soma wani wa'adin mulki na shekaru 6 bayan ya yi iƙirarin samun gagarumin nasara a zaɓen shugaban Rasha. An ce Mr. Putin ɗin ya samu fiye da kashi 3 cikin 4 na ƙuri'un da aka kaɗa. An hana babban abokin hamayyarsa Alexei Navalny yin takara. Kuma an yi koke-koke game da rashin adalci a zaɓen, ciki har da kurakurai a ƙidayar ƙuri'u da kuma tilasta wa jama'a yin zaɓe. Ga dai rahoton Ibrahim Mijinyawa.
Vladimir Putin!
Vladimir Putin kenan na sake bayyana a matsayin wanda ya nasara a gaban magoya bayansa a Moscow a daren jiya.
Спасибо, дорогие друзья.
Wannan ya biyo bayan wani zaɓe da aka gudanar wanda aka tsame duk wani ɗan takara da yake da ƙarfi na ɓangaren 'yan adawa. A yau kuma kafofin yada labaran Rasha waɗanda yawanci Kremlin ke da iko da su, su ma na murnar naɗa shi a matsayin shugaban ƙasa na wasu shekarun 6. Sai kuma wani hoton bidiyo da na'urar CCTV ta ɗauko daga rumfunan zaɓe da aka saka a kafofin sada zumunta da muhawara, wanda ke nuni da wani labarin daban, wato na maguɗin zaɓe da aka tafka ƙarara. Akwai kuma rahotannin ɗaruruwan abubuwan da aka aikata da suka saɓa ƙa'ida a lokacin zaɓen. Ma sabon zababben shugaban ƙasar tuni ya soma mai da hankali akan manyan batutuwan da suka shafi ƙasa, da suka hada da tattalin arzikin ƙasa da kuma zabtare kuɗaɗen da ake kashewa akan tsaro.
A ɓangaren mu za mu tabbatar da cewa duk wani lamarin da ya jawo cece kuce da abokan hulɗarmu za a warware shi ta hanyar siyasa da diflomasiyya.
Wannan kalami nasa ya biyo bayan makonni 2 da aka shafe ana zaman ɗarɗar game da gubar da aka sanya wa wani tsohon jami'in leƙen asirin Rashar a Burtaniya. Wannan malamin jami'ar ya faɗa BBC cewa babu hankali a ce gwamnatin Rasha na da hannu a gubar.
Abu na ƙarshe da Putin ba zai so ya faru ba shine samun wata matsala ba wai kawai da Birtaniya ba, da ma ƙasashen yamma baki ɗaya.
Saboda haka idan ba Kremlin ba ce da kanta ta ba da umarnin a sa gubar, wasu sun yi imanin cewa zai iya kasancewa abin yana da alaƙa da ɓangarori masu ƙarfi da ake da su a duniya da ke kai komo a wajen shugaban ƙasar, waɗanda ke son ganin an maida Rasha saniyar ware a yammacin duniya.
To za ku iya samun wasu bayanan akan Rashar da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Shugaban Turkiyya ya ce a yanzu birnin Afrin na arewacin Siriya ya koma ƙarƙashin ikon Turkiyyar bayan da dakarunta tare da taimakon ƙawayenta na Siriya suka shiga tsakiyar garin. Turkiyya ta kwashe watanni 2 tana fafatawa da mayaƙan Kurdawa akan birnin. Hukumar gudanarwar Afrin ta Kurdawa ta ce mayakanta za su koma yaƙin sunkuru. Ga Haruna Shehu Mararraba Jos da ƙarin bayani.
Wannan ƙarar bindiga ce ta shagali ba ta yaƙi ba. Mayaƙan 'yan tawayen Siriya da ke samun goyon bayan Turkiyya sun ƙwace garin Afrin bayan sun kutsa kai cikinsa. Tutocinsu kuma na nuni da sabon babin da aka shiga. 'Yan bindigar sa kan Kurdawa na YPG sun yi alƙawarin cewa za su yi yaƙi har mutuwarsu a Afrin. Amma daga ƙarshe ga alamu an yi nasara akan turjiyar da suke nunawa.
Da sunan Allah mai jin ƙai, a yanzu muna cikin Afrin da aka kwato daga 'yan ta'adda. Garin ya koma hannun masu juyin juya halin Siriya, kuma muna kira akan dukkanin mazauna garin da su dawo gida.
Ana ganin barnar da farmakin na tsawon watanni 2 ya haifar a ko'ina. Mutane fiye da 150,000 ne aka ce sun tsere daga Afrin a 'yan kwanakin nan. Shugaba Erdogan ya sanar da nasarar da aka samu. Kuma Turkawa daga dukkanin ɓangarori sun goyi bayan farmakin da ake kaiwa wata ƙungiya da suka ce tana da alaƙa da 'yan bindigar sa kai Kurdawa da ke cikin Turkiyya.
Kaçmışlardır.
Mafi yawancin 'yan ta'addar tuni sun tsere. Rundunoninmu na musamman da kuma sojojin sa kai na Siriya na ƙarasa abin da ya saura na yaƙin da kuma kwance bama-baman da aka bari.
Yawancin mazauna garin da za su dawo dai Kurdawa ne, waɗanda ba sa shiri da Turkiyya da kuma mayaƙan Siriya Larabawa. Amma a wasu yankunan Afrin, An yi maraba da 'yan tawayen a matsayin masu ceto. Tambayar ita ce ko Turkiyyan za ta sake kutsa kai cikin wani yanki da ke hannun 'yan bindigar YPG? Ƙasashen yamma dai ba za su ƙarfafa musu gwiwar yin hakan ba, waɗanda suke yi wa Kurdawan kallon ƙawaye masu muhimmanci.
To bari kuma mu duba wasu labaran duniyar. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ƙi rattaba hannu akan wata yarjejeniyar kasuwanci ta ƙasashen Afirka 'yan kwanaki kama a ƙaddamar da ita a birnin Kigali na Rwanda. Wata sanarwa ta ce ya fasa zuwa Rwandar har sai an yi shawara tukuna a gida. Shi ma shugaban Uganda Yoweri Museveni ya ce ba zai je Kigalin ba. Hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta zargi sojoji da 'yan sandan Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da hallaka masu zanga-zanga 47 a cikin shekara guda da kuma yunƙurin yin ruwa-ruwa ta hanyar ɗauke gawawwakin. An yi ta zanga-zanga a Congo tun bayan da shugaba Joseph Kabila ya ƙi barin mulki bayan cika wa'adinsa. A Isra'ila an zargi wani Bafaranshe da yin kwasakwabrin makamai zuwa ga Falasɗinawa waɗanda ke biyan sa. In ji ma'aikatan tsaron Isra'ilar, Romain Frank direba ne a ƙaramin ofishin jakadancin Faransar da ke birnin Ƙudus. Suna zarginsa da jigilar bindigogi tsakanin Gaza da gaɓar yammacin kogin Jordan a motar ma'aikatarsa don ya kaucewa jami'an Isra'ila masu bincike. Baƙaƙen fata sun daɗe suna alfahari da salon tara gashi na afro. A yanzu ana ƙara samun mutanen da ke yayin gashin na afro. Wani bikin baje kolin hotunan wasu 'yan mata da aka yi a Atlanta a Amurka ya kawo kallo sosai. Hakan ya sa waɗanda suka shirya bikin a yanzu suna neman ƙananan yara a Birtaniya don gudanar da irinsa. Ga dai Suwaiba Ahmed da ƙarin bayani.
Salon tara suma na afro abu ne da 'yan mata baƙaƙen fata ke alfahari da shi saboda yana fito da kyawunsu. Haka zalika tara duguza wata hanya ce da ke nuna cewa 'yan matan sun amince da yadda Allah ya yi su.
Yeah, there we go. Perfect.
Ba sa buƙatar amfani da sinadarin sa gashi ya yi taushi ko kuma ya miƙar da shi don su ji a ransu cewa Allah ya yi musu kyau.
In this time, I think it's very important when you see.
A wannan zamanin ina jin yana da muhimmanci idan ka ga yara baƙaƙen fata sun tara gashi a kansu. Suna zama abin koyi saboda sumar tasu tana fito da kyawunsu yadda Allah ya yi su da kuma ta al'adunsu.
An yi ta yada hotunan 'yan matan baƙaƙen fata ta intanet sun sha ado fiye da yadda aka saba gani a baya.
And then bring your head back this way.
Da ka gansu da irin wannan salon tara gashi a kansu na afro da kuma irin suturar da suka sa, za ka san cewa ado ne da ba a taɓa gani a baya ba.
Salon tara suma irin na afro da ya samo asali ne a shekarun 1960 a lokacin da baƙaƙen fata ke gwagwarmayar samun ƙarin 'yanci a Amurka, inda afro ɗin ya zama wata alama ta nuna bijirewa da alfahari da kuma dogaro da kai. Hotunan dai sun zama abin muhawara a sassa daban-daban na duniya.
Na kasance bare a unguwar da na girma saboda kowa a unguwar farar fata ne. Na sha wahala sosai, kuma a zahirin gaskiya na ƙyamaci gashin kaina a lokacin da nake ƙarama.
Waɗannan matasa dai sun zama taurari a shafukan sada zumunta saboda salon tara gashin kansu na afro, kuma sun ƙware wajen yin hakan.
Ta fagen wasanni kuma, Chelsea za ta kara da Southampton a zagayen kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin FA. Jiya dai Chelsea ta doke Leicester da ci 2-1 bayan an ƙara musu lokaci. Ita kuma Southampton ta lashe Wigan ne da ci 2-0. Ɗaya karawa kuma za a zagayen na kusa da ƙarshen za a yi ta ne tsakanin Manchester United da Tottenham. Cristiano Ronaldo ya jefa ƙwallaye uku rigis ko hat-trick a karo na 50 a sana'ar shi ta ƙwallo. Jiya ne ya kai wannan matsayin yayin da kulob ɗinsa na Real Madrid ya doke Girona da ci 6-3. Ronaldo ya ci ƙwallaye huɗu a karawar ta jiya. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbchausa.com. Za ku kuma iya tafka muhawara akan dukan labaran da ma wasu a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. To amma yanzu Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan London.